Ku shiga manhaja ta YouTube, ku rubuta Sa'a Dai TV, ku yi mana subscribe, ku taɓa ƙararrawa. Wannan zai ba ku damar samun kallon fina-finanmu da zarar mun ɗora su.
Amarya ba kya laifi ko kin kashe ɗan masu gida. Na san amarya ta yi ta jiran mijinta. Da Allah ki yi haƙuri. Kin san sabgogin biki akwai wahala wallahi. Ba zai yi in tafi in bar mutane a tsaye ba tunda ni na gayyace su baki ɗaya. Da haka sai da na sallami kowa sannan na ce to bari in zo in ga sarauniyar. Da fatan ban ɓata wa amarya rai ba. Amarsu haba, a juyo mana a kalle ni ko zan ji daɗi. Bishi kika yi ne haka? A gabarce ni gimbiya. Dan Allah dan annabi amarya ta ta juyo mu fuskarta. Amarya. Rukayya. Me haka ne?
Ina son ka. Ina son ka.
So haka ake soyayya? Me ya haɗa ki da wuƙa?
Sai na kashe ka. Sai na kashe ka.
Rukayya ba na son irin wannan.
Ina son ka.
Ba wasa ba ne.
Ah!
Matar so, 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 matar so. Duk sharin kashi ɗan baya baka sa'a, gun matar da ke ta yi wa rabu ɗa'a. Addini mafita ne ya gunki, riƙe abinki maza ki kama kanki. Matar so ɗabi'un tana da kirki, kowa za ya so ya mallake ki. Matar so, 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 matar so.
ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم.
Ke ce matar so a bar san kowa, mai halin kirki a bar aikewa.
To malam, sun rabu da ita.
Yanzu sun tafi malam.
Sun tafi, in Allah yadda kuma za a yi abin da ba za su kuma dawowa ba. Amma akwai buƙatar yanzu mu je falo in ɗan gaya ma wasu maganganu.
Allah ya sa.
A batta ta bacci ka a tashe ta.
Alhaji, ina son magana da kai.
Ina jin ki, Hajiya.
Dama akan maganar Umar ne. Na ce game da yarinyar nan da ya ce yana so. Bai kamata a ce an hana shi ya aure ta ba. Na ga yarinyar nan tana da hankali ita ma, kuma ba laifi ne da ita ba.
Hajiya, Yanzu a matsayina na ubansa in yanke hukuncin cewa Umar ba zai auri wannan yarinya ba, har a zo kuma ki biyo ni kina tambaya ta dalili. Kar ki manta, ni mahaifinsa ne. Kuma Hausawa ma sun ce abin da babba ya hango, yaro ko ya hau kan tsauni ba zai hango shi ba. Har da ke Hajiya, ke ma ba ki isa ki hango abin da na hango ba. Don haka ni na yanke wannan hukuncin, a bar maganar, ba zai aure ta ba.
To kai yanzu wace ce kake so ya aura? In kuma ba haka ba, ka gaya min hujja guda ɗaya wacce zan gaya yaron na hankalinsa ya kwanta. Ga dalilin da yasa ba ka son ya auri yarinyar nan.
Yanzu ba ji abin da nace da ke ba? Har akwai yadda zaki tutse ni ki ce da ni wai in faɗi wata hujja a matsayina na mahaifin yaron nan? Na gaya miki cewar akwai abin da na hango? Ba zan yi ƙasa a gwiwa ba, zan ƙara maimaita miki. Ban yarda Umaru ya auri wannan yarinya ba, kuma in har ina raye ba za a yi wannan auren ba. Na yarda ya je ya nemo kowace irin yarinya ce a duniya, zan tafi in nema masa aurenta, amma ban da wannan yarinyar.
Ba ta tsiye ka nake ba, amma tun da ka riga ka ce haka shikenan. Allah ya masa zaɓi mafi alkhairi.
Amin.
In ma ta gyaru, in ma kuma ta lalace na har abada. Wani yarinyar nan ma da ake magana akan ta, ka san ma wace ce kuwa?
Calm down, calm down mana Umar. Umar, ya kamata a ce ka kwantar da hankalinka. Wannan sam ba abin ɗaga hankali ba ne.
Kaga maganar fa na kwantar da hankali na babu ita. Saboda ni hankali na bai taɓa kwanciya ba wallahi a irin wannan halin da ake ciki. Saboda ni na san wane ne Alhaji wallahi. Shi yasa ma kaga gaba ɗaya na kasa samun nutsuwa. Don haka yanzu na kira ne domin ka bani shawara akan menene mafita.
Ka san me? Akwai mafita.
Dan Allah ka gaya min menene mafitar to.
Hello? Kina ji na? Ai in gaya miki baki da wata damuwa ƙawata, kar ki damu. In dai wani ne kin san dai a gidan nan sai abin da na ce ake yi. Kin san daɗi na ji da ni. Kar ki wani damu. Shi ma ya riga da ya amince already. Kar ki wani damu.
Munafukar banza, munafukar wofi. Kira kin isa. Kin isa ki zo ki shiga cikin rayuwata ki naɗa min ba.
Wai me faru ne?
Ban sani ba. Ni za ki kalla ki tambaya me aka yi? Ba ki ma san me yake faruwa ba. To billahi allazi la ilaha illa huwa, tun wuri tun kama ranki ya ɓaci ki je ki samu daji wannan magana da ke ƙoƙarin a yi a danye ta, in kuma ba haka ba wallahi ni da ke na ranki sai ya ɓaci.
Idan kuma ba ka ba fa, me zai faru? Kashe ni za ka yi? To idan ma kashe ni za ka yi sai ka ba da himma. Har ni za ka kira munafuka akan wata wulaƙantacciya 'yar talakawa?
Idan kuma ba haka ba, Aisha ne ke cewa in kuma ba haka ba.
Ok, saboda ta hure maka kunne ko? To ka sani idan ma silifas za ka mai da ni saboda ƙarewar tattakawa, wallahi sai dai ka mai da ni, amma ba zan fasa abin da na yi niyya ba. Kuma wallahi ba za ka taɓa auren Hauwa ba in dai ina raye, sai da duk abin da zai faru ya faru.
Lallai wuyanki yayi kauri Aisha. Ni za ki kalla ina faɗa kina faɗa. To tun da aka kika faɗa, bari in nuna miki akwai bambanci, bari in dake ki sai in ga abin da zaki.
A'a. A'a. A'a, a'a. Me faru? Umar, ka rabu da ita.
Haba mama. Ya za a yi wannan yarinyar ta dinga min irin wannan abu kuma ki ce ya ƙyale ta?
Tun da nake da kai, ban taɓa cewa eh ka ce a'a ba, ban taɓa cewa a'a ka ce eh ba. Kar mu fara yau ni da kai.
Malam Adamu, Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya sanya namiji a harka aure shine shugaba, duk da cewa ita ma matar Allah ya ɗora mata iya nata aikin. To kuma Alƙur'ani dama ya nuna mana cewa kowane mutum yana da haƙƙi akan duk mutumin da zai hulɗa da shi. Akwai haƙƙin ɗa akan iyaye, akwai haƙƙin iyaye akan ɗa, akwai na mata akan miji, akwai na miji akan mata.
Amma duk da wannan ɗin sai ya ce to kai miji kai ne shugaba. Kai ne za ka kula da tarbiyyarsu da mutuncinsu da duk wani abu da ya shafi rayuwarsu. To yanzu abin da zan gaya ma na farko, ka fara sa haƙuri a zuciyarka, ka ringa tada hankali da yawa. Amma abin da yake kawo wayannan abubuwan, magana ta gaskiya, ba wayannan shaidanu ba sa son yawan sauraron kaɗe-kaɗe, yawan raye-raye, fito da siffar jiki musamman ga mace. Don kaga a musulunci an ce almar'atu kulluha auratun, mace gaba ɗaya tsirara ce, banda fuskarta da tafin hannunta da tafin ƙafa, duk inda ya fito a jikinta tsirara ce. Shi ko namiji sai aka ce ma baina surrati ila rukuba, tsakanin cibiyarka da nan gwiwarka in suka fito shine tsirararka, amma da nan da nan duk a gurin namiji ba tsirara ba ce. Amma ita mace wannan hannun ya fito haka tsirara ce. To yawan saka kaya irin matsatsu waɗanda suke nuna ainihin jikin mace surarta yana daga cikin abin da yake ɗaukar hankalin aljan. Zane-zanen nan ma da suke yi na wannan da sunan wani wai ƙunshi, aljan yana son wannan abun. Shi aljan wata halitta ce wadda shi duk abu mai kyau baya buƙatarsa. Ka je ka tambayi ma'abota sanin harkar aljan za su gaya maka, kan ka ga aljan ya buge mutum a masallaci sau ɗaya za a daɗe, amma za ka ga aljan ya buge mutum a gurin taron biki da sauran abubuwa na shashanci, saboda shi nan duk gurinsa ne. Inda ya kamata kar a gani an ɗame shi ana gani, inda kuma ba a damu da shi ba shi kuma an rufe shi. Wannan yana ɗaya daga ciki. Sannan su suna da ɗaukar fansa. A cikin gida ba a so mutum tsakar dare ta yi kawai mutum ya fito daga ɗaki ba tare da ya yi tari ko ya kunna fitila ko ya yi wani abu da in suka ji motsi nan da nan za su juya zuwa halittarsu, kaga ba za ka gansu ba. To amma in tsautsayi ya sa kana fitowa ka gansu a cikin wata siffa, to shi kenan ka shiga uku. Haka kuma ba sa son ƙara. Cikin dare ɗin nan ka saki wani abu kwaram, yanzun nan za su rama. To su kuma suna ramawa ne yawanci akan mata don su ne kullum a gida da yara. Shi yasa mai gida bai cika samun abin ba sai su. In suka tashi ramuwar gayya akan mata suke ramawa da kuma 'ya'yansu. To shi yasa ba a son fitowa ko shiga ban ɗaki nan da nan. Akwai addu'o'i wanda duk musulmi ya kamata ya sani. In za ka shiga, Allahumma inni a'udhu bika min al-khubuthi wal khaba'isi wa min ash-shaytanir rajim. To da ka ambaci Allah za su bar gurin. Haka fitowa, kar ka fito ka sawo takalmi kwararam kwararam yadda ka saba da sa a hankali. Haka irin su sharan nan da cikin dare duk ba su da buƙatar wannan, saboda wani lokacin tare kake da su baka sani ba. To wayannan abubuwa su za a yi gargaɗi a kansu idan Allah ya ba da sauƙi, Allah ya sa an warke.
Insha Allah.
Yawwa.
Insha Allah malam.
To Allah ya rufe asiri.
Allah ya saka da alkhairi.
Allah ya bata lafiya.
Amin summa amin.
Allah ya bata lafiya.
Amin summa amin.
To ne zan tafi. To.
Baki kyauta abin da kika aikata ba. Kuma yana da damar da zai iya ɗaukan mataki mummuna a kanki.
Haba Umma, wai dan Allah menene kowa yake hayyako mun a cikin gidan nan? Ni fa mata aure kawai fa na zaɓa mai kuma wacce ta dace da shi.
Yi min shiru. Yanzu har ke ce zaki zaɓar wa Umar matar aure? Kina da wata ƙawa mutuniyar kirki har da Umar zai gani ya sha'awar aurenta? A irin halayyarki? Ai dama Hausa sun faɗa. Abokin damo guza kuma abokin ɓarawo ɓarawo ne. Ke yanzu a cikin ƙawayenki har akwai wata mutuniyar kirki mai tarbiyya wacce za ta kalli Umar ta ce ya ce shi ne matar aurensa, ita ta dace da shi? A irin wannan tarbiyyar taki da shashancinki haka za ki ɗauko masa ƙawarki ki bashi? Wallahi Umar ya fi ƙarfin ki bashi wannan ƙawar taki.
Amma Umma.
Amma me? Mutuniyar banza, mutuniyar wofi. An ce miki ana yi wa namiji auren dole ne? Ke kin isa ki sa a yi masa auren dole? Kamar yadda ke ma ba auren dole za a yi miki ba, shi ma babu wanda zai masa auren dole.
Umma wallahi dan baki ganta ba ne ba, wallahi da kin ganta zaki so ta.
Aisha bari ki ji in gaya miki, na rantse da Allah daga yau sai yau idan na ƙara ji kin ƙara shiga irin wannan maganar sai ranki ya ɓaci. Kuma abin da nake so in gaya miki ki ji da kunnenki, ki je ki samu Alhaji ki gaya masa cewa Kin janye wannan maganar taki. Ki fita daga harkar yaron nan, ki janye wannan maganar taki. Idan ba haka ba, ranki zai mummunan ɓaci, na gaya miki. Yawwa, na gaya miki. Sha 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 kawai.
Wallahi babu inda zan je, kuma aure shi da Laila kamar an yi shi ne, don ta mun halacci dole in rama mata.
Hawa, ina so ki sani, kin zama mun ƙololuwa. Ina matuƙar son ki, ke ce duniya ta. Kuma insha Allah zan mallake ki. Ba zan taɓa rabuwa da ke ba. Ke kyakkyawa ce, kin haɗa duk wani abin da nake so.
Ka dai faɗi wani abu, amma ni dai ba kyakkyawa ba ce.
Wa gaya miki? Ilimi, addini, kyau, da duk wani abu da ake buƙata a jikin ƴa mace. Kina da shi. To kin ga kuwa ai kin haɗa komai.
Ka bar ziga ni, kar ka sa ni na fara rawar kafa. Na ɗauka ni wata ce alhalin ni ba kowa ba ce.
Ina Allah Allah. Allah ya sa na zama mijinki. Na kuma mallake ki.
Hawwa'u.
Na'am kaka.
Kin ida? Ya kuka da likitan ne, me ya ce akan ciwon?
Ya ce in kin kula da shan magani za ki samu sauƙi.
To, ai ana ta shan maganin kam. Allah ya sa mu dace.
Amin kaka.
Ya kun yi waya da Umar kuwa, ya kun yi waya?
A'a, ba mu yi waya da shi.
Me yasa?
Kaka, dan Allah ki bar zancen Umar ɗin nan, in kira shi in ce mishi me.
Ba za ki kira shi ba ki ce masa me? Shi kenan.
Ke ce matar so a bar san kowa, mai halin kirki a bar aikewa.
Ina son ka, amma ya zama dole in koya wa zuciyata sanarka, wataƙila ko hakan zai sa ka rabu da ni.
Assalamu alaikum.
A'a, alaikum salam. Umar.
Ah, mama.
Na'am.
Yau da kanki wai kike goge goge?
A'a, to kama take. Tunda dai Hauwa bata na, ai ya zame mun dole.
Gaskiya ne. Na kwana?
Ka fito? Lafiya ƙalau.
Tashi lafiya.
Lafiya ƙalau. A an fito za a tafi?
Wallahi so nake ma in ɗan fita.
Masha Allah. Kamar ihun Aisha nake ji ko?
Aisha ce wallahi.
Kai, Bismillahirrahmanirrahim. Kai. Aisha. Aisha. Lafiya kike kuka haka? Me ya faru?
Lafiya? Kike ta iyo muna falo ana ta jinki? Ba zan taɓa rabuwa da ke ba, ko da kuwa mutanen duniyar nan za su taru gaba ki ɗaya su tsine mu.
Ni ma ba zan iya rabuwa da kai ba ko da za a tsire na a tsinken tsire.
Ba zan guje miki ba, ko da kuwa duniya gaba ki ɗayanta za ta juya miki baya.
Ni ma ba zan zama mai butulci ba, ko da a ce hakan zai iya sanadiyyar numfashi na a rayuwa.
Ummi kenan, ina matuƙar son ki. Ina ma a ce da ke zan yi rayuwa har ƙarshen rayuwata.
Ai ko ina maka albishir da kai kaɗai zan rayu, idan ku ka ganni da waninka to sai dai gawata. Rayuwa da kai shine abin da ya fi mun komai farin ciki a rayuwata. Rabuwa da kai kuma shine babban tashin hankalin da zai same ni a cikin rayuwata.
Ki daina batun rabuwa, ko da gawawwakinmu ba za su taɓa rabuwa da juna ba, ballantana kuma jikunanmu.
Ji nake kamar na fi kowace mace dace da samun ka a matsayin abokin rayuwata.
Haka ne ma ji nake uwa na fi kowane namiji na duniya dace.
Da samun ki a matsayin abokiyar rayuwa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hello, Rukayya?
Yusuf.
Na'am Umar.
Jiya kasa bacci ne. Abin ya shiga rayuwata yana nema ya tarwatsa min rayuwata. Ina cikin matuƙar tashin hankali.
Subhanallah. Lafiya?
Ina jin ki.
Wa alaikum salam. Sunana Laila.
To sai aka yi yaya kuma?
Ni ce wacce Aisha ta maka magana akai.
Sai an gaya miki ni irin ku ne masu kula shashashen 'yan mata irin ku, da Allah ki rabu da ni, kada ki ƙara kira na.
Ni ce banza mara hankali.
Ina son shi. Ban yi tunanin ni da kaina na kai ƙololuwa a gurin son shi ba. Sai da na fara ji a raina ba zan iya rayuwa babu shi ba.
Dan ƙari.
A yanzu haka maganar da nake miki jin kaina nake kamar fanko saboda ba na yi nesa da shi. Rukayya, bari in taƙaice miki. Dai ta bacci na kasa. In dai na kwanta shi yake zuwa min a mafarki. Dan Allah ki bani shawara.
Dan ƙari. Ummi, ta yaya aka kika bari wannan soyayya ta yi miki mummunan shiga haka?
Soyayya da kike ganin ta tamkar ciwon ciki take, lokaci ɗaya take murɗa mutum ta hana shi numfashi. Na fahimci Umar shine farin ciki na. Ba na son rasa shi. Rukayya, gaya min me zan yi?
Ina tunanin abubuwan da za su iya faruwa a lokacin da kika yi yunƙurin dawo da abubuwan da suka wuce.
Ban damu ba Rukayya, ko ma me zai faru ya faru, amma ni dai yanzu burina da ƙara ɗanɗana zaƙin soyayyarsa.
Boka, ka ji abin da yake tafe da ni. So nake na mallake shi ko ta halin kaka.
Amma kina sanar cewa baya son ki?
Na sani, shi yasa nake son a tankwara zuciyarsa ya so ni ko ta halin kaka.
Nanu man nana sukutulhu basa. Wato abu ne mawuyaci mallakarsa.
Zan iya kashe ko nawa ne muddin zan mallake shi.
Sukutulhu basa. Wanda basa san kaka kan mallaka babba ta salsalaka kamu. Ina sa. Sukutulhu basa. Nanu man nana. Satije! Mu busaya. Kaso 40 cikin 100 shi ne zai baki damar mallakarsa. Amma kaso 100, kaso 60 cikin 100 kuma matsala ce a tattare da ke. Saboda na hango wuta a kusa da shi.
Wace ce ita?
Ban sani ba. Amma muddin wannan tana tare da shi, to baki ba auren shi har abada.
To a kashe ta. Boka, ka ji abin da yake tafe da ni. So nake na mallake shi ko ta halin kaka.
Amma kina sanar cewa baya son ki?
Na sani, shi yasa nake son a tankwara zuciyarsa, ya so ni ko ta halin kaka.
Nanu man nana sukutulhu basa. Wato abu ne mawuyaci mallakarsa.
Zan iya kashe ko nawa ne muddin zan mallake shi.
Sukutulhu basa. Wanda basa san kaka fa mallaka babba ta salsalaka kamu. Ina sa. Sukutulhu basa. Nanu man nana. Satije! Mu busaya. Kaso 40 cikin 100 shi ne zai baki damar mallakarsa. Amma kaso 100, kaso 60 cikin 100 kuma matsala ce a tattare da ke. Saboda na hango wata a kusa da shi.
Wace ce ita?
Ban sani ba, amma muddin wannan tana tare da shi to baki ba auren shi har abada.
To a kashe ta.
Matar so, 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 matar so. Duk sharan kashi ɗan baya baka sa'a, matar da ke ta yi wa rabu ɗa'a. Addini mafita ne a gunki, riƙe abinki maza ki kama kanki. Matar so ɗabi'un tana da kirki, wa za ya so ya mallake ki. Matar so, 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 matar so.
Assalamu alaikum.
Me ya kawo ka gidanmu?
Soyayya.
Soyayya? Ka rasa ta.
Kamar yana rasa ta.
Saboda ba na son ka.
Shikenan. Idan har ba kya suna, ki kalli tsabar ido na ki gaya mun ba kya suna. Shikenan sai ne yadda ba kya suna.
Matar so, matar so.
Umar. Umar, ba na son ka.
Ba kya suna.
Ba na son ka, ka fita daga gidanmu.
Shikenan. Zan fita na bar muku gidanku. Amma ki sani, in dai na cika suna na Umar, ba zan ƙara shiga rayuwarki ba. Na rabu da ke har abada, babu ni babu ki.
Umar! Dakata.
Ni dai abin da nake tunani, Kawai ki fito ki gaya masa. Ki gaya masa kawai abin da yake damunki. Domin barin kashi a ciki baya maganin yunwa. A bari ya wuce shi yake kawo rabon wani. Kawai gwara ki same shi ki masa bayani.
Ban fahimce ki ba.
Abin da nake nufi shine matuƙar kika tsaya sanya akan furta mishi abin da yake ranki, to gaskiya za ki iya rasa shi.
Ta, ai ko ki ce da na rasa raina, don kuwa ba zan taɓa jure rashin shi a rayuwata.
To, ni dai kin ji shawarata.
Ba damuwa, na gode.
Umar. Wai ni me yake faruwa ne tsakanin kun nan? Kun ki ku gaya min. Gara a gaya min abin da yake faruwa. Menene shi?
Kaka ba komai.
Ke nake wa tambaya? Ni da Umar nake. Ban tambaye ki ba.
Kaka, inda jiya kika tambaye ni, da sai in ce miki soyayya muke da Hauwa.
Ke ce matar so a bar
Amma a yau ban san me ma zan ce miki ba.
To ai ban gane ba. Wani irin magana ne baka jiya in jiya ne kuna son juna, in yau ne baka san me ake nufi ba. Me yake faruwa?
Kaka, ina son Hauwa sosai. Amma
Amma me?
Ha, matar so ake yin aure.
Umar!
He, matar so ake yin aure.
Umar! To, shikenan. Shikenan. Naga alama. Da abu da magana a ciki. Eh.
Kaka ba komai.
Wallahi ƙarya kike yi. To baki isa ba.
Na rabu da Hauwa.
Ka yi me? Umar, kana cikin hankalinka kuwa? Da fari Ummi, yanzu kuma Hauwa?
Dakata da hankali na Yusuf. Ya kamata ka gane ni ba zan iya jure irin wannan wulakancin da cin mutuncin ba. Dole na sallami kaina a duk inda ba a farin ciki da zuwa na.
Ni ban ga dalilin da yasa za ka rabu da ita ba. Don ka samu matsala a soyayya shine har za ka yi ƙoƙarin rabuwa da ita.
Yusuf, ba zan kasance kamar almajiri ba, ina yawo ina bara soyayya.
Ina so ka sani Umar, soyayya wata halitta ce da take samun rashin lafiya daga baya kuma ta warke kamar ba a yi ba. Umar, ni a ganina so nake ka nace, ka nace sosai, ta zamto cewa ta san cewa kai ɗin jarumi ne. Kada ka yi tsammanin za ka tsinci soyayya kamar yadda ake tsintar takardar alawa a kan titi. Ya kamata ka gane soyayya ba ta rago ba ce, tana daga buƙatar jajircewa.
Wane jajircewa kake so na nuna a gurin da aka nuna ba a sona?
Ba son ka ne ba ta yi ba.
Ta furta min da bakinta cewa ba ta sona. To me kake so? So kake in ƙara koma ta ƙara furta min hakan sannan ka yadda?
Umar, duk wanda ya ce yana son ka da safe, da yamma kuma ya ce baya son ka, ya kamata ka gane wannan ƙarya ne, ba gaskiya ba ne. Ni ina da yaƙinin tana son ka kamar yadda kake son ta.
Duk wannan fa ba shi da amfani Yusuf. Yarinya da ta kalle ni ido da ido, ido na a cikin idonta, ta ce min ba ta sona.
Lallai baka san soyayya ba. Soyayya tana nufin abin da yake cikin zukatanmu ne, amma ba wai kalamai ba. So da yawa mace za ta ce ba ta son mutum, amma a zuciyarta ba haka yake ba. Ba a hukunta soyayya da kalaman baki. Da zuciya ake yin alƙalanci tare da hukunci.
Na rasa me yake damuna Yusuf. Ko dai baƙin jini ne da ni, me zai sa soyayya ta dinga wahalar da ni haka? Yusuf.
Umar kenan. Ya kamata ka gane abubuwa uku ba a fiye samun su cikin sauƙi ba. Na farko, ilimi. Ko waye kai, ko ɗan waye kai, sai ka wahala kafin ka same shi. Na biyu kuma arziki. Mafi yawanci duk wanda ka gani da arziki sai ya sha wahala kafin ya samu. Umar, na uku kuma shine soyayya. Ita ma ba a fiye samun ta cikin sauƙi ba. Umar, ka bari zan yi tunani akan abin da ka faɗa, kuma na ga menene abin da ya kamata mu. Amma ka sani, rabuwa da ita ba zai taɓa zama maslaha a tsakaninku ba.
Matar so ce, matar so ce,
A kashe ta fa kika ce.
Ƙwarai kuwa, a kashe ta.
To ba kya tunanin cewa ba lallai ne ta kasance masoyiya bace ta soyayya? Za ta iya yiwuwa watakila makusancinsa ce kawai mai ƙauna irin ko ƴar uwa ko dangi.
Ban damu da koma wace ce ba, ban damu da dangantakarsu ba. Muddin ta ce ta zama barazana a soyayyata da shi, to a kashe ta.
To idan uwarsa ce fa?
A kashe ta. Ina so ka sani, duk wata katangar da za ta zama barazana a soyayyata da Umar, komin tsayinta, komin girmanta, to sai na kawar da shi.
To karki damu. Falla basu sabgaka, fa mallaka babata salsalaka kam. Sai kin yi haƙuri, kin san muna yi ne muna hira da abokan aiki. Kin ga wannan? Kin ga wannan? Gama ɗiɗi kenan. Eh, gama ɗiɗi sarkin aiki. Wannan idan kika koma, idan dare yayi ko kuma kika ji alamar kafa ɗan yanki ya ɗauke ko kaɗan ne, ki kwaɓe ki yi zigidir ki samo bargo ko mayafi mai girma ki lulluɓe ki hayaƙi ki turare jikinki ko ta ina.
To boka.
Sannan wannan, kin ga wannan? Bi ta zaizai kenan. Wannan ki riƙe wannan da kyau. Idan kika tashi da safe in za ki wanka kika shiga banɗaki, duk abin da kike wanka da shi ko ƙwarya ne ko bokiti ko menene ma, idan kika zuba ruwa sai ki kunce ledan sai ki ɗan ɗebo ka sai ki zuba, ki ɗebo ki zuba sau uku sai ki wanka. Idan kika yi wanka kika tsane, to za ki bar labari. Ke da kanki zai kasance da kika san raƙumi da akala haka zai ringa binki.
Boka, bana son ya zama kamar rakumi da akala. So nake ya zama kamar ɗan kwikwiyo ta yadda ko dukansa na yi ba zai ce komai ba.
Kar ki damu, ke dai ki je ki jarraba, in kika gama in kika dawo za ki bar labari.
To boka, idan hakan ta kasance kana da babbar kyauta.
Kwantar da hankalinki, abin da nake so dai kawai abu ya kyau. Idan kika dawo, kafin ki dawo akwai aikin da zan yi miki. Kin ga wannan zuciyar biri ce. Sannan kuma idan kika je bayan kin gama da wannan din kafin ki dawo akwai wanda zan haɗa miki da hantan kare.
To boka, idan hakan ya yiwu kuwa kana da babbar kyauta.
Kar ki damu, eh, kar ki samu damuwa. Ke dai yanzu a je a gama.
Haba malam dan Allah. Ya kamata ka fita a rayuwata. Wannan wani irin naci ne? Na ce ka daina kirana, ka daina kirana. Me yasa ba ka daina kirana ba? Ban san ka ba, ban san waye kai ba. Dan Allah ka daina takura rayuwata. Ana soyayya dole ne? Haba dan Allah. Wannan wani irin abu ne? Gaskiya ka daina kirana, ni ba na so. Ka fita a rayuwana. Idan kuma ka sake ka ƙara kiran wayata, duk abin da na maka kai ka jawo kanka. Haba, mutum sai ka ce maye? An ce ba a san ka, ba a san ka, ana soyayya dole ne? Ni ban taɓa ganin masifa irin ta wannan mutumin ba. A'a.
To, ke kuma ke da wa kike ta faman faɗa ke ɗaya haka?
Allah anti wani ne ni ma ban san shi ba, ya dame ni. Kiran safe daban na rana daban ya ishi rayuwana.
Menene a ciki dan ya ce yana son ki?
Kin gani fa ban san shi ba, ban taɓa ganin shi ba. In ma taƙaice miki ni ba ma na san shi kwata-kwata, ba na kuma ba ma sanin shi ne ba, ban san inda yake ba.
To ai ke ce baki nemi ki san shi ba, da kin nemi ki san shi da tuntuni ya bayyana miki kansa.
Ni fa bana buƙatar ma sanin sa.
To ai shikenan.
Ummi.
Na'am yaya.
Me kika shirya kan maganar aure?
Aure kuma?
Ƙwarai kuwa. Ummi, ba ni da wani buri da ya wuce in ga na aurar da ke yanzu. Babu wani abu da ya zame min damuwa ya tsaya min a rai da ya wuce in ga na kawar da ke a gabana. Don haka zan baki dama da 'yan kwanaki, ina so ki gabatar min da wanda kike so. Amma ina so ki sani cewa duk wanda za ki kawo ya kasance mutumin kirki wanda ya iya mu'amala da mutane.
Wanda ya san addini kuma ɗan mutanen kirki. Ina fata kin fahimta.
To yaya?
In baki kawo ba kuma, to ya zama min dole ni in nema miki wanda nake ganin ya dace da ke. Ina fata kin fahimta. Ake tafiya.
To yaya?
Inna lillahi wa inna ilaihi lillahi wa inna ilaihi.
Salamu alaikum. Umar, yaya dai? Lafiya kuwa?
A lafiya lau, ba kuma.
Ya za ka ce min ba komai? Ka shigo ɗaki kana kuka da hawayenka kuma sannan ka ce min ba komai. Me yake faruwa?
Amma wata ƴar ƙaramar damuwa ce take damuna.
Umar kenan. Ai wannan ba ƙaramar damuwa ba ce. Damuwar da ta sa ka har kake kuka kana zubar da hawaye ba za a kira ta ƙaramar damuwa ba. Umar, ni mahaifiyarka ce. Rabona da in ga fuskarka tana zubar da hawaye irin wannan har na manta. Ni ya kamata ka faɗa wa abin da yake damunka. In daɗi ne ka sanar da ni, in kuma rashin daɗi ne in sani. Menene yake damunka?
Mama, cewa ta yi ta gaba da ni kuma ba ta sona.
Wace ce ta rabu da kai kuma wace ce ta ce ba ta son ka?
Hauwa.
Hauwa kuma?
Matar so ba ta yi kama da tozarci ba, ka ba ta kula ba wai ka rusa tarbiyyarta ba. Matar so.
Assalamu alaikum. Shigo. Yau dai ga ki a gidanmu, Laila. Nemi guri ki zauna. Zan je in kira miki Hajiya ku gaisa.
Okay.
Assalamu
Wa alaikum assalam.
Laila,
Alhaji Abba,
me ya kaki gidana?
Nan gidanka ne?
Gidana ne.
Kar ka ce mun kai ne baban Umar da Aisha.
Ni ne babansu. Amsa min tambayata. Me kika zo yi gidana?
A'a, Alhaji, ashe ka dawo.
Na shigo ai. Da na shigo shine sai na tarar da bakuwa ita kaɗai a cikin falo. Shine na tsaya ina tambayar ta cewar wace ce. Sai kuma ta gaya min cewar ai ƙawar Aisha ce, tare ma suka shigo cikin gidan.
Eh Daddy, ita ce daman ƙawar nan tawa Laila da nake faɗa maka.
Oh, ita ce Laila?
Eh.
To sannu da zuwa.
Thank you.
To.
Mama, sannu da gida.
Yau sanninki, ya gida?
Lafiya ƙalau.
Ya tsofaffin naki?
Lafiya ƙalau.
To masha Allah.
To me ya laifinsa? Me ya miki? Kika ce kike faɗa haka, me ya laifinsa, gaya min.
Ko wane ne shi kaka, wannan bai zama hujja da zai zama dole sai na so shi ba.
Dole sai kin so shi. Dole sai kin so shi. Saboda ban ga dalilin abin da yasa zaki ce ba kya san shi ba. Ko? Me dalili?
Ita fa zuciya ba kaman kadara take ba, balle a ba da ita gurin wanda aka ga dama.
To tsaya. Me aka fi shi? Me kika fi shi da shi? Ya fi ki kyau. Ya fi ki fari. Ya fi ki tsafta.
Ya fi ki komai da kika sani. Ba abin da yaron nan bai ajiye ba wanda ake so namiji ya zamanto yana da shi, yana da shi. Meye to, meye naki a ciki?
Ba zai yiwu in yi soyayya da wanda hankalina bai kwanta da shi. Haka zalika ba zai yiwu in yi soyayya da wanda ban san ya gobe na zai kasance da shi ba.
Taɓija. Yo ai ni a tunanina idan Umar ya ce yana son ki ma, ai alfarma ya miki. Saboda Umar ya fi ki komai da komai. Me kike da shi wanda me kike da shi wanda har kika burge Umar din? Shi ya miki alfarma. Da ya ce yana son ki.
Idan har soyayya tsakanina da Umar alfarma ce, to bata da wata rana a gurina.
Ake yawa alfarma ma. Me kika fi shi da shi? Mummuna da ke. Dan ma ya ce yana son ki. Sakarai.
Hauwa,
Na'am.
kin san me?
A'a, sai ka faɗa.
Wata tambaya nake so na miki da Allah in har ba za ki damu ba.
Me zai sa na damu? Bayan na san kana bukatan ka san amsar tambaya.
Haka ne.
Ina jin ka, ka yi min kowace irin tambaya ce, in na san amsa zan gaya ma.
To na ji. Amma shin ya kike jina a cikin zuciyarki?
Ina jin ka a zuciyata kamar yadda kowace mace take ji yayin da take tare da masoyinta.
Amma gaskiya kin mun ƙogo. Dan na yi tunanin abin da zai fito daga cikin bakinki wallahi ya wuce haka.
Kalamai ba za su iya bayyana abin da ke cikin zuciyata ba. Zuciyata ce ta san kaɗai abin da ke cikinta.
Na sani ko da baki faɗa ba, amma sai dai zan so na ƙara sani idan har hakan bai zama laifi ba.
Babu wani laifi da da a kira shi laifi in dai daga gurinka ne. Zuciyata tana maka wani irin soyayya wanda baki ba zai iya faɗa ba. Kana so ka san menene a cikin zuciyata? To rufe idonka. Saurari zuciyarka. Buɗe idanunka. Me zuciyarka ta faɗa maka?
Sunanki kawai take ta kira.
To, duk wani abin da zuciyarka ta gaya maka, to shine a zuciyata.
Ke ce matar so a bar san kowa, mai halin kirki a bar aikewa.
Kuma insha Allah zan mallake ki. Ba zan taɓa rabuwa da ke ba. Ke kyakkyawa ce, kin haɗa duk wani abin da nake so.
Mai kyawun hali.
Ina ba zai yiwu ba, sam ba ma zai taɓa yiwuwa ba. Wai ashe lalacewar Aisha hatta kai ga haka? Wallahi ko zan mutu, ba zan taɓa yadda ɗana Umar ya auri wannan kucakar ba. Allah ya sawwaƙe.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Lallai ma mutumin nan. Wato Alhaji Abba saurayin ƙawata wanda suke nema tare shine mahaifin Aisha da Umar. To wallahi tallahi ba zan rabu da Umar ba. Wallahi sai dai mu yi mutuwan kasko don wallahi tallahi bai isa ba kuma yayi kaɗan. Duk abin da zai faru sai dai ya faru wallahi.
Ki riko da nasihar uwa ba za ki taɓe ba, don haka mugu a kanki ba zai yo nasara ba.
Sai ku shiga manhaja ta YouTube, ku rubuta Sa'a Dai TV, ku yi mana subscribe, ku taɓa ƙararrawa. Wannan zai ba ku damar samun kallon fina-finanmu da zarar mun ɗora su.